Mijin Buzuwa kashi na 71, wato 71, Zainab Idris Makawa rubutawa, ɗan Hamza na karanto muku shi. A ɗan zama da na yi da ku a nan, na fahimci gaskiya kuna da rauni sosai. Ki sani fa, babu mai iya yi maka wani abu a rayuwanka bayan Allah. Idan har wani abu ya same ka, ka tabbatar da wannan abin ƙaddaranka ne a gare ka, kuma babu mai iya kaucewa ƙaddaransa. A littafi da ya gabata, wato Mijin Buzuwa kashi na 70, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 71 za mu ci gaba da labarin ɗin, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Anti Dahara, mutanen Yalwan Shandam da kuma Jos Plateau. Gaisuwa a gare ku. Zaman gidan nan naku yana buƙatan gyara daga gare ku, ko kuma in ce daga gare ki matsayinki. Ki tuno da abin da ya kawo ‘yar uwana gidan nan, shi ya kawo ki gidan nan. To ta yaya za ku zauna kuna ta ƙona wa kanku haba haba saboda son zuciyar mutum ɗaya? Ta girgiza kai ta ce, ga baki ɗayan ku da kuke gidan nan kuna tsoronta, daga ke har mijin ɗin. Mun san akwai asiri, kuma asiri gaskiya ne, tunda ya ci annabawan Allah, balle mu da ba koman komai ba face bayansa. Kina da makami wadda yake tare da ke, kina da abubuwa da dama da zaki kare kanki, Allah ya tsare ki. Kin iya karatu, to don me ba za ki tashi ki bi dare ki bi rana ki kwance duk wani kullin da yake cikin gidan nan ku fita daga halaka ba? Ki dage, ki tashi, ki bata lokacin ki da daddare, ki kai kukan ki wurin Allah. Kina da dama yanzu, ba wai sai lokaci ya ƙure miki ba. A halin yanzu za ki iya ɗaukan Ƙur'ani ko ba dare ba. Alƙur'ani mai girma waraka ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah da cewa duk wanda Ƙur'ani bai masa maganin matsalan shi ba, ya Ubangiji Allah, kar ka taɓa bashi maganin, kar ka taɓa bashi sauƙi a lamuran shi. Kin ga kenan manzon Allah, to ko da ba addu'a yayi ba, maganan shi gaskiya ne, karɓaɓɓiya ne, balle kuma roƙon Allah yayi, kuma kina tunani Allah ba zai amshi roƙon da ya masa ba? Wannan kuskure ne da ƴan uwa muke aikatawa. Ƙur'ani waraka ne, shi yasa aka kira shi da waraka kuma haske. Ki tashi ki faɗa wa Ubangiji matsalolinku, za ki ga sauƙi ta inda baki zato ba. Amma kin tashi kin kasance, ke ma kin kasance wuya, kin biye mata, ana wani wai asiri asiri asiri. Mun san gaskiya ne, amma kuma yana tadda hali da ita da take zuwa da wanda suke mata asirin, waye yake kallon su da abin da zake in ba Allah ba? To me zai sa ba za ki koma ke ma ga Allah ba ki faɗa masa? Ita kanta wallahi ta san kin fi ƙarfinta ga abubuwa da dama, don ta faɗa na sani. Kuma haka ke ɗin mutumiyar kirki ce, wadda kullum kike bin shi da sharri, wanda kullum kake bin shi da sharri yake tsallakewa, to ka san ya fi ƙarfinka. Duk kuma mutumin da Allah ya tsare, baka isa ka tozarta shi ka wulaƙanta shi ba. Kada ki ji ina wannan magana ki fassara min magana na da wani manufa nake yin shi. A matsayin ku na yan uwana musulmai nake miki magana. Har mai gidan sai da na zauna da shi jiya na faɗa masa abubuwan da yake faruwa da kuskuren da yake aikatawa da raunin da yake da shi, ya kuma fahimce ni, haɗi da godiya da fatan zai gyara. Da fatan ke ma kuma ina fatan za ki fahimce ni. Na bar ki da sauran a zuciyarki, ki nemo ma kanki mafita da kanki. Amma ina so ki nutsu, ku gyara gidanku da kanku. Inda kuke da rauni ku yi saurin gyarawa. Ni shawari ne nawa, don haka ba wai umarni ba. Tana faɗan haka ta ce, na gode da kika bani lokacin ki kika saurare ni, da fatan kuma za ki kula da abin da nake faɗa miki. Ma assalam, sai Allah ya kaddara saduwar mu idan da rabo. Tana faɗan haka ta juya ta fice daga ɗakin ba tare da ko godiya na mata ba. Kan na ankara ta fice. Ajiyan zuciya na sauke tare da faɗawa kogin tunani abin da ta ce mini. Ya Amina ta shigo, na faɗa mata yadda muka yi da ‘yar uwan Nafisa. Ta ce, ikon Allah, Allah ɗaya gari bambam, ga uwa ɗaya uba ɗaya, amma yanayinsu ya bambanta a wurin halayya. Gaskiya ta faɗa miki, ba ƙarya ba ne Khadija. Wallahi ki ja mijinki a jiki. A halin yanzu abubuwa da dama duk kuskuren ki ne. Idan ma da asirin da take masa, to ke ma har da taimakawarki da kike nuna ɓacin ranki da kuma rashin jan mijinki a jiki. Ba dai inda zaki je yanzu, batun tafiya ma ki bar shi. Waɗannan yaran babu wani abu, ba zai yiwu ba. Dole ki bar wani mai renon da za a kula da yaran nan da tarbiyyansu. Saboda haka ki ja mijinki a jiki, ki sa tsoron Allah a ranki, a lamuranki da komai da komai ki sa Allah. Wannan wauta da kike yi din ki ajiye shi, wannan zuciya na banza da kike yi ki ajiye shi a gefe, ki rungumi mijinki da 'ya'yanki. Wannan shine abin da zan faɗa miki. Kin jima mata nima abin da ta faɗa miki kafin ta tafi ai.
Ga yaran nan dai kamar 'ya'yan Larabawa, kyawawa da su, mutum ya sace ubansu sai rawan kai yake yi yana alfahari da su. Tun da aka yi haihuwan nan ubansu yake matuƙar farin ciki, banda wannan matar nashi da take dagula masa lissafi. Ke ma kuma sai kike tashi kike ƙara masa damuwar ɗin, wai bai damu da yaran ba. Wannan ba haka ba ne, ya damu da yaran nan sosai, kawai rashin fahimta irin naki ne. Idan ya shigo ko hannun waye suke sai ya taɓa su kafin ya fita, don yaran nan duk lokacin da ya zo idon shi na kansu, ba zai ma iya tafiya bai taɓa su ba. Shikenan, haba dan Allah. Mama ne ta ce akwai zofin azurfan da za a saka musu saboda bakin mutane. Maryam ta ce za ta je ta kawo, ki tuna mata. Na ce shikenan. Na rasa abin da zan ce kawai sai na juya tare da faɗin ki duba kayan nan, a fitar da wadda za su yi amfani da shi yanzu, da zannuwa da komai, ki cire mini wanda kika ga sun dace, sauran kuma ki raba ma waɗanda suka dace da su Altine da su Momi. A cire wa Hajiya Mama ita ma nata. Wannan aikin ki bari sai Maryam ta zo sai mu yi da ita, domin ba zan iya ne kaɗai ba. Kayan nan suna da matuƙar yawa, tamkar wadda za a buɗe ƙaramin shago na sai da kaya. Gaskiya mijinku yana son ki, yana son ki. Wannan buzuwan ne kaɗai matsalar ku ta muku shamaki tsakani. Ba ƙaramin abu za a yi a gidan nan ba. Kuma kamar yadda ta faɗa da sakacinku da kuma wasanki. Wayana ne da ke ruri ya dakatar da mu. Na duba na kalli ya Amina, na ce Hajiya Mama ce ke kira. Na ɗaga kiran da sallama muka gaisa, ta ce kun tashi lafiya Khadija, ya su takwarana da su Momi da dai sauran mutane? Na ce suna nan lafiya mama. Dama na kira ki ne na tambaye ki me ke faruwa a gidanku. Nafisa ta kira ni, ta kira Alhaji a karo na farko ta kawo ƙaran korinmu. Murmushi ne na ce mama me ta ce muku kuma mata? Ta ce eh to ke dai laifinki shine wai kin ce za ki karɓi girki yanzu, shi kuma mijin naku wai ya miki abin da bai mata ba idan ta haihu, bai mata ba yana miki. Alhajin ne ya nemi layin shi a gabana ya kira shi, ya mishi bayanin yadda abin yake. Idan za ta haihu jinga suke yi, ashe ya bata kuɗin komai da komai wadda ya shafi haihuwa, shi kuma zai bata. Yanzu kuma da ta ga irin abubuwan da yake faruwa ba hakan ba, shine abin ya zo ya zama mata wani irin yanayi bugun gaban shi, shine take kiran shi da azzalumi macuci, take masa abubuwa. Nan kuwa sai naki matsalan da take faɗa, ya ce ita ce ta fara yin hakan ɗin, yanzu kuma ke ma kika ce dole sai an rama miki. Na ce hakan za a yi. Mama ta ce to kin ga aikin gaggawa inda yake kai mutum ko? A lokacin ita gani take yi dama ne ta samu na yin abin da ta ga dama, ba ta tunanin abin da zai iya zuwa ya dawo a gare ta. Yanzu gashi ta yi a lokacin ta ta ji daɗi, yanzu kuma wani ya zo yana yi za ta yi ƙorafi. Abin da nake so a gare ki shine ki nitsu da Allah, ki dubi yaranki, ki kula da su, kar ki biye wa shirmenta ku zo ku zamo ɗaya. Ki ɗauki ido a kanta, ki yi abin da za ki don kula da mijinki da yaranki. Na ce to mama na gode. Bayan gama wayan mu na kalli ya Amina ta ce wannan yarinyar ba ta da hankali, ta ya za ki kira sarakananki da wannan magana bayan baki da gaskiya ta ko ina? Ya Amina kenan, wannan sha'ani sai a hankali, ita ɗin wuyan sha'ani gare ta ga wadda bai fahimci halinta ba. Idan ta yi tana jin daɗi a halin yanzu, ramawa za a yi sai ta ji zafi lokacin da take karɓan kuɗin wa ya sani. Wannan kuwa ko yadda ya miki ɗin nan ma ya fi zafi, ba don kuɗin da ya bata masu yawa ba ne, dole za ta ji zafi ganin abin da ya muku, dan kuwa za ku daɗe kuna amfana da shi. Ita kuwa ta ma kashe kuɗin a banza. Zai tafi gun bokaye ne da 'yan tsubbu, to tun yaushe ma sun riga sun ƙare. Abin ma dai yanzu dai ya daina bani mamaki sam. Ita fa sam a halin yanzu na fahimci ga baki ɗayan mu ne ba ta so kowa ya raɓe shi, ita kaɗai take so. Ko uwar da ta haife shi tana ƙoƙarin nisanta shi da shi ne, domin kuwa ba ta son kowa ya raɓe shi. Yanzu dai sai dai ta mutu ta huta, ƙarshen rabuwa dai har da rabo biyu tsakani. Kin ga ko dole ta gan ku a tare. Mun yi hira sosai inda muka gama komai. Maryam tana yaba kirkinta a gare ni. Eh ne shigo ɗakin ya Amina ta fice wurin su Momi. Yanayin shi ne da ya nuna min kawai daga bacci ya tashi. Lokacin ne na ce ina kwana. Daga inda nake bai amsa ba, ya zo kusa da ni ya lakuci hanci na tare da cewar shine kika shanya ni ina ta zaman jiran ki, ina jiran amaryan jego akan ta zo ta taya ni kwana ko zan sha ƙarni. Murmushi ne na ce wani irin wane ne ka ganni a ɗakin ka? Ai ni da ka ganni a ɗakin ka mun kwana sai mun yi 40. Ya ce kai mata, to menene dalilin haka?
To ai ita ta fara, don haka kar ka ga laifina. Ya ce, ni fa ban ga laifinki ba a hakan da kika yi, kawai shine abin da ya kamata tunda shi kike yin hakan ne. Kallon shi ne na ce, oho, ai hakan ɗin ya kamata. Ya ce, to shikenan, tunda an ci gashi za ki karɓa kuwa, tunda kika riga kika yi haka, tunda kun yi daro, ke ma kuma kin tsaya kun yi daro da ita, to dole ki karɓi girkin nan na gaya miki. Na ce, ni har wani daro gare ni? Ka san dai da ina da daro ko da ba haka ba. Ya ce, ai ko darunki ma ba kaɗan ba, na san darunki, cikin ruwan sanyi kike abinki, babu faɗa balle hayaniya. Don haka yanzu tsoron faɗawa tarkonki ma nake. Murmushi ne na ce, suna nan dai, na riga na samu yanzu kenan, kuma gobe za a yi abin, tunda dai shaidan mai sauƙi kai mini a halin yanzu za ka san zafin ɗin. Ya jima a ɗaki muna hira ne da shi akan suna da taron da aka yi da komai kafin ya fice a wurin ɗin. A falo ya samu Nafisa da ‘yan uwanta a zaune suna duban waya. Jin motsin shi ya fito ne yasa suka ɗaga kai suna kallon shi. Ihsan ta miƙe ta je wurin shi, uwar ta daka mata wani uban tsawa, yarinyar sai da ta kaɗu. Da mamaki ya kalle ta ce, don me zaki hana ta zuwa wurina bayan kuma ni ne ubanta ba wani nan ba? Ya ce, oke, ashe yar taki ce ke kaɗai. Kin to shikenan, tunda yarki ce ki je ki san inda kika samo ta ki nemo ubanta. Yau kenan ka faɗa min abin da na daɗe ina jiran jin shi daga bakinka, kamar yadda ƴan uwanka suke faɗa mini a game da yarana a gidan nan. Fati ya ce ta yi gyaran murya ta katse lazimin da take, ta ce, wannan irin abin da kuke yi haka a gaban yara ba bai dace ba. Ko da yau a gaban yara, ko da a yau kuke na kullum dai da kuke yi dai, yana da kyau a ce kun yi abin da ya kamata. Gida babu zaman lafiya sai an yi fitina a kullum, kuma kamar ƙananan yara. Ina amfanin wannan abin? Ke ce fa kika fara jan maganan nan, me yasa ba za ki yi abin da ya kamata ba? Ba tare da kin yi gaisuwa ko wani waye ba za ki yi wani magana. Ki wa kanki faɗa mana don Allah. Yaran ki girma suke yi, suna ganin abin da kuke yi. Oya Ihsan, je ki wurin abbanki. Kin ji? Yarinyar tana kallon uwar saboda tsoron da take ji. Ta zo tana tsoro ya ce wani abu. Ya ce, zauna abinki, fita zan yi. Ya kalli Nafisa ya ce, kin kai ni bango, za kuma ki sha mamakin hukuncin da zan yi. Ta ce, ba laifinka ba ne, ai laifina ne da na yarda na nuna maka son ƙwarai har cikin zuciyata, yanzu kan ya ƙare. Kai Fatiya ta girgiza mata, ta hau yar uwanta da faɗa cikin yare, domin Laraba da ke falon tana gyaran ɓangaren mu. Zama ta yi tana tunani a ranta bayan fitar shi ne, wai ita ce kuwa Nafisa? Ai ita Nafisan da suke rayuwa ba kamar babu gobe da mijinta, tana juya abinta yadda take so. Ya gwada mata yadda ta zo da shi, ya gwada mata gata. Har zuwa Ihsan ɗin ma a halin yanzu tana ƙoƙarin zama dodo a gare shi akan wata, wai ita ake yi wa haka akan kishiya da take kallon bata kai mace ba. Tana ji tana kallo, ba don ta rasa yin kuɗin sihiri a gare ta ba, tana da kuɗi, sai dai rashin masu yi mata aiki ne take ganin abin duk baya tasiri a kansu. Wannan dalili yasa ga baki ɗaya yanzu har sama ɗin ma baya aiki a kan shi. Maganan da za ta yi mishi ya ba ta haƙuri a kan shi yanzu kafin ma ta gama faɗi ya ba ta amsa. A gaskiya dole ne ta ƙara ɗaura ɗamara a gidan nan, ta san abin da za ta yi domin kuwa ta dawo da su hannunta, ta gasa musu kwakwa a hannunsu. Ya zama dole ne ta ɗauki mataki akan wannan yarinya da ta shigo jiya jiya gidan nan tana ƙoƙarin ta kafu ta tushe ta yi ƙarfi da yaji a gidan nan. Kwanaki 2 ya Amina ta shirya ta tafi, yayin da Momi da Altine ma sati 2 kacal Abba ya basu, da ƙyar ya yadda suka yi mini sati 2 ɗin inda ta dawo. Tafiyan ya Amina ne ya sauko mini da kaɗaici sosai. A kwanaki 2 da muka yi a tare da ita ba ƙaramin jin daɗi ne a raina ba. Wucewanta ne ya sa Momi ta dawo ɗakin ita da Altine. Muna zaune inda Laraba koko an ce ta shigo ba ta sake jiki da a cikin mu sosai, ta fi ganewa zaman falo ko kuma tana wani aikin ɗin. Gashi idan ta yi wankin yara ba ta shigowa sai kayan sun bushe ta dawo da su ɓangaren mu, don kawai tsaron lafiyansu take haka. Na samu hutu sosai, idan suna falo bacci nake samu na yi, sai idan kukansu ne ya dame ni ake kawo su suke ƙyale ni. Har lokacin da na taso kuwa, yayin da yaran suna neman nono, Maryam ne ke cewa na buɗe kayan ta ɗauki duk abin da ranta yake so a kayana. Ban yi wani damuwa ba, ba wani kaya ta ɗauka ba, turmin zani ɗaya kawai ta ɗauka, shi ya bata sha'awa a cikin kayan. Madan Kada fa ki abin da ba haka ba. Ki ɗauki abin da ya miki. Ta ce wannan ya yi mini. A can gefe guda kuwa, wadda take asibiti, kafan Madan da ya karye, har lokacin tana kwance tana jinyar kafanta ba su sani ba. Ashe ɗaurin da aka yi mata ɗin bai ɗauru da kyau ba ma, dole sai da aka sunce aka gyara. Wani sabon ɗauri aka yi mata. Ta matuƙar shan wuya da azaba matuƙa, ga rashin kulawa daga wurin Nafisa da bata mata ba, inda takan shigo sau ɗaya ta duba ta har ta koma bayan kwana 2 kafin ta ƙara shigowa. A haka dai ta jima da jinyar ta har ta koma gida. Ya kai a halin yanzu takan share kwanaki bata ma leƙo ta ba. Sun yi abubuwa da dama yayin da sun ɗinke da sabuwar aminiyar Madan na baya wanda suka yi faɗa tana kwance labari ya zo mata. Ta ƙudurta a ranta za ta yi wa Nafisa magana akan hakan duk ranar da ta zo duba ta. Bayan kwana 2 zuwa 3 ne ta zo a gurguje, tana sauri tana shan ƙamshi. Sun gaisa ne take faɗin akwai inda za ta je, sauri take. Madan ta ce ina son magana da ke, na ji wani magana ne da ban tsammace shi ba a gare ki Nafisa. Ta yana tauna cingam ta ce ina jin ki. Yanzu Nafisa ki rasa wadda za ki hulɗa da shi sai Sabuwa. Sabuwa, Sabuwa maƙiyar ki ce fa, wallahi kar ki yi haka. Na ce ta ce me? To me a ciki madam? Business ne fa a tsakaninmu, ba wai wani abu ba ne ba, ba haka kawai ba. Yanzu kuma kina kwance kina jinya, so kike kenan na zauna kar na nemi abin da zai haska mini hanya ko nemi wanda zai haska mini? Ba zai yiwu ba fa. Ita ma Sabuwa da kike gani, abin da kike yi din a halin yanzu, idan Allah ya baki lafiya za mu ci gaba da keke ma daga inda muka tsaya. Ba shi kenan ba? Matsalan ku da Sabuwa ku ya shafa, ni bai shafe ni ba. Kowa kuɗi nake bashi yadda yake buƙata ya je mini guri ko kuma ya raka ni in je. To Madan ta ce hakan kika ce ko? Ta ce ƙwarai kuwa, ai haka maganan yake, sai dai idan kin so ki juya shi ne ta wani sigar kuma wannan daban. Tana faɗan haka ta ajiye mata 5,000 gefen filo, ta ce sai an jima, akwai inda zan tafi daga nan. Kallo Madan ta bi ta da shi tana kallon takunta inda take wucewa kuwa. Ta raya a ranta za ta ɗauki fansa idan ta miƙe akan Sabuwa da Nafisa kan abin da suka yi mata. Ta ce idan kun san wata ba ku san wata ba, ai da ni kuke wasan. Tana fita ta samu Sabuwa a mota inda suka ɗauki hanya zuwa Jos. A ranar da suka je suke so su je su dawo a ranar, inda a gida kuma dai ta bar yan uwanta ne da yara. Ta ce za ɗazu ta ce da su kai za ta je wani wuri ta dawo. Bayan fitar ta kuma da awa 1 Sadiya ta fara kuka. Sun yi lallashi ta ƙi yin shiru. Tun suna lallashinta da girma da arziki abun ya fi ƙarfinsu. Fatiha ta ɗauke ta ta nufo inda nake, ina falo ina cin abinci. Ta ce DJ, za ki duba mana yarinyar nan, uwanta ta fita yau gabaki ɗaya sai kuka take, mun rasa gane kanta. Na karɓi yarinyar daga hannunta ina lallashinta, muka samu ta yi shiru. Na ce ina abincinta yake? Ta ce bari ta ɗauko. Dawowa ta yi da fida ta miƙa mini, na ba ta ta ja kaɗan ta ci gaba da kuka. Na ce yau dai Halima babu lafiya ne, akwai alamar haka. Na ɗan taɓa jikinta zuwa kai, na ji ya ɗan yi zafi. Na ce ina gafa yarinyar nan ba ta da lafiya, maganinta da ake bata yana ina? Ta tambayi Yanyala ta fito da yarinyar ɗin. Kasa cin abinci na wanke hannu na same su a falo suna abubuwan da za su yi daga ciki. Karɓa na yi na karanta, na miƙa musu paracetamol ɗin nan aka bata. Ina tsaye ina kallon yadda suka bata maganin, sai kuka yarinyar take yi. Suka goya ta, nace ko za ta yi bacci. Yanyala ta fara faɗin ko sun goya ta da kanta ba tsayuwa yake yi ba. Na ce haba dan Allah, sai ku kasa abin da ya kamata. Fatiha ce ta goya ta, tana na nuna mata yadda za ta yi a kanta ko ta na tsaya tana nan tana jijjiga ta, ta yi shiru. Bacci ya ɗan ɗauke ta. Na ce to Allah ya sauwaƙa. Na koma ɓangare na. Bayan na shiga kamar rabin awa ta farka, kukan na ji tana yi har ɓangare na. Muka fito da su Momi a falo muka same su. Nan ɗin ma mun yi mun yi ta ƙi yin shiru. Ta ce mu kira uwanta mana. Mun kira ta wayanta baya shiga. Momi ta kira layin AA ta faɗa masa abin da ke faruwa, ya ce gashi nan tafi. Kafin ya zo ya gwada layinta ana faɗa masa not reachable, ya kashe ya iso gida inda ya same mu a kanta. Tambayar mu ya me yake samu ya same ta ne? Suka ce haka kawai ta farka take kuka. Momi ta ce jikin da ne ya ɗago yana tambayan Yanyala ina Nafisa ta je. Ta ce musu za ta fita ne, za ta dawo ba da daɗewa ba. Momi, mu shirya a kai ta asibiti a duba ta. Momi ne ta shiga ta fito da Yanyala suka tafi. Likita ya ce zazzaɓi ne da ƙarancin jini a jikinta. Nan aka bata gado, idan jini ya yi dubu ya idan ran shi ya yi dubu ya ɓaci. Sai gwada layin Nafisa yake yi amma baya shiga. Ya dawo gida ɗaukan abin da za su buƙata a asibiti. Yana shigowa ya ce wa Fatiha bata dawo ba ne? Ta ce har yanzu bata dawo ba. Faɗa.
Ya faɗa musu yarinyar ba ta da lafiya, tana buƙatar jini da kuma ƙarancin jini a jikinta. Duk kwanan nan tun da suka dawo gida yarinyar bata cika lafiya ba sosai. Uwar kuma ba zama take yi ba, kuma ba nono take bata ba akan lokaci sai ta ga dama. Inda ya shigo wurina ya faɗa mini an ba wa yarinyar nan gado, muka mishi Allah ya sauwaƙa, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya bar gida ran shi a ɓace. Tara ya shigo gidan ya ƙara tambaya, bata dawo ba. Ya fita ya kira wayanta ya fi a ƙirga, baya samun layinta har wannan lokaci. Altine da su Fatiya su ne suka shirya zuwa asibiti inda suka kai wa Momi abinci, tunda har lokacin ba su dawo gida ba. Shiru shiru har 11:30 suka shigo, har lokacin da Nafisa bata dawo ba, ba a san ma inda ta tafi ba. Tun yana jin haushi har ya koma fargaba idan wani abun ne ya same ta a can fa wurin bakin yawonta. Idan bai ɗauki wannan abin da take yi a wani yanayi ba, to ba zai sake ba. Inda Momi ta yi sallah ta kira Hajiya Mama take faɗa mata abin da ke faruwa, ranta ya ɓaci sosai, ta kira shi a waya ta yi mishi ta tas a rana. Inda su Altine suka dawo, muna nan dai labari dai har yanzu Nafisa babu ita, wayanta baya shiga idan an kira ta. Muna zaune jugum jugum a falo, Nafisa kuwa sun samu layi ne a gun bokan, hakan ya sa ma suka bi sahu a layi suna jira a zo kansu domin su gana da shi. Ƙarfe 5 na asuba suka samu ganawa da bokan nan, shirgegen mushriki yana zaune daga shi sai bakin zanin da ya yafa a jikin shi. Ta fara masa bayani, ya dakatar da ita, ya koro musu bayanin abin da ke tafe da su irin nasu, abin da take so kenan. Ta ce haka ne boka, shi muka zo wurinka idan da taimakon da za a bani a kanta. Bokan nan kuwa naƙi jinin na buɗe ido in ganta a gida boka a gidan nan. Ya ce kada ki damu, tun da kin zo nan za mu ga abin da za mu yi cikin ƙarfin tsafinmu. Ya ɗan yi surkullen shi ya ɗago ya dube ta tare da faɗin habade, gaskiya kina aiki kamar baki, domin wannan yarinya hatsabibiyar kanta ne. Nafisa ta ce haka, haba ne kan na sani ai, kana ganin ta kamar ta Allah, ina dama na san baban za ta bar ni ba. Ya kaɗa kai ya ce ba yadda kike nufi ba ne, ita ɗin irin masu bai wannan ne, ba wai asiri take yi ba, asiri baya saurin kama ta, ga kuma tana da riko da addini, da wuya a aika mata abu ya kama ta gaskiya. Sai dai idan mun ce za mu mata aiki, to fa ke ma akwai aiki a gaban ki gaskiya, domin kuwa sai kin bar abin da ya shafi addinin ki za mu samu aikin da zai samu ya kai gare ta. Kallon juna suka yi ita da Sabuwa. Sabuwa ta kaɗa mata kai. Nafisa ta juya gun boka ta fara faɗin na amince, ko ma me za a yi a faɗa mini zan yi, don na tsani wannan yarinya, na ƙi jinin na buɗe ido na ganta a gidan ɗin. To kwantar da hankalinki tun da kin zo nan, za ki ga aiki mai kyau kuwa. Ita ce boka, ko nawa ne in dai buƙata zai biya zan baka. Sabuwa ta ce ko kashewa za a yi, ko kashe mana ita a kashe mana ita, ko a haukata ta tafi daji a manta da ita. Bokan nan ya ce irin su nake faɗa miki, ba a zuwa musu yadda kuke nufin nan, domin aljanin da za mu tura mata ya aiwatar da aikin ba zai samu cikin aikin ba sai ya samu bata cikin ibada ko kuma bata sallah. Ga ta nan na ganta tana yawan ambaton abin bautar kunnan da kuke mishi bauta koyaushe a bakinta, ga ta nan a wurin ɗin. Nan ya nuna musu yana kallonta, ya mika mata wani ruwa a wani farin roba na yogurt yana faɗin ga wannan ki amfani da shi yau, ki yayyafa inda kika san za ta bi, idan suka bi ita da mijin ɗin to shikenan, in kika samu suka taka an gama. Yayi wani irin yanayi da hannuwan shi alamu mun raba hanya kenan ni da AA ce, ba sauran zaman lafiya a gare su. Ƙarshe ma auren ɗin zai mutu ne, za su rabu wadda zai kai su ga wani mataki. Nan kuwa ya mika mata wani ƙulli ya ce wannan ki haƙa rami a daidai bayan ɗakin ta ki binne shi a cikin ramin ɗin, ki kawo babban dutse ki danne a wurin, za ta dinga jin gidan gabaki ɗaya ya fita a ranta, gabaki ɗaya sai ta bar shi za ta samu nutsuwa. Wannan kuma abin da ake girki za ki saka, da zaran zafin wutan nan ya ɗauke shi to ba ta da kwanciyar hankali, tsana da ganin mijin ɗin da baƙin shi za ta riƙa ji. Idan kika yi haka ba tare da an samu akasi ba to babu wani abu, ina mai tabbatar miki ba ta kai wata ɗaya ba, za ta kai wata ɗaya a gidan ba komai tsananin ibadanta. Mun gode boka, za ki ji daɗin aiki da mu sosai nan gaba. Rashin sanin wuri ne ya sa baka gan mutum da wuri mun zo ba. Sai da ya ɗan gama komai, matsalar mijin nata ne. Ya kaɗa kai ya ce wannan gaskiya samun shi shi ma sai yanzu abu ne mai sauƙi a gare mu, ba don uwar shi a tsaye take akan ɗanta ba Da ba haka ba. Kai har uban su ma, har uban shi ma a tsaye yake akan shi ɗiyan nan nashi. Amma idan zaki iya samo mana ɗan kwalin kan uwar shi da kuma ƙasan da ta taka ƙafarta, akwai aikin da za a yi sosai ma kuwa. Sabuwa ne ta ce, boka mun gode, za ka je mu ba da daɗewa ba. Nafisa ta ɓalle jaka ta fito da kuɗi mai yawa saboda jin daɗi na alƙawarin da ya musu ta bashi, ba tare da sun damu ba suka juyo. A lokacin da suka fito ne suka dubi lokaci, hankalinta ya tashi, bata san gurin da guri ya yi nisa haka ba, sai da suka ɗauko hanya inda ta ɗauko da ta ɗauko da Yanyala da ‘yar aljanan nan suka taho, da hakan duk bai faru ba. Inda take ta fara kiran Sadi, wai ta fara kiran Sadiya da shi da yake haka take kiranta ‘yar aljana. Wannan takaitacce kenan. Garin Allah na wayewa kuwa, inda gida hankalin kowa a tashe. Shida da wani abu ya bar gida ya je asibiti ya duba yarinya, jiki da sauƙi, za a ƙara mata jini leda na biyu kenan. Ya daɗe yana kallon ta yana jin wani abu a ran shi. Yusuf ne iso ya same shi a asibiti inda ya dubi yarinyar kafin su fita zuwa police station suka sanar da ɓacewar Nafisa. Dawowar su kuwa yayi daidai da isowar ta tare da Altine da Fatiha. Mun zo musu ne da abin karyawa, inda nake jan motar da aka bani kyauta daga gidan SJJ. Tsayuwa yayi yana mamaki haɗi da kallon mu yanda nake tuƙa mota cikin gwanin cewa da iya tuƙi. Bai taɓa kawowa a ran shi na iya driving ba da farko, don ban taɓa nuna mishi iyawa na ba. Lokacin da muka fito daga mota na rufe muka fito inda nake tsaye cikin jimami tare da gaida su, inda muka haɗa baki gurin tambaya an ga inda Nafisan take ne. Yusuf ya ba mu amsa da cewa har yanzu dai shiru, ba a ji komai game da ita ba. Na fara tafiya na ce, to ba za a gwada tambayan wannan matar madan ɗin ba a ji ko ta san inda ta je? Ce wannan dabaran bai faɗo mini ba sam, shawara ne babba. Yace Yusuf ya je ya tambaye su, tana cikin asibitin ai. Nan aka je ɗakin da madan take kwance suka gaishe ta da tambayan jiki, ta ce da sauƙi sosai. Yusuf ya ce mun zo tambayan ki ne ko kina da masaniyar inda Nafisa ta shiga tun jiya da safe, ba a ganta ba har wannan lokaci. Cikin furta tun jiya fa, ya ce ƙwarai kuwa. Shiru ta yi sun kafe ta, san ta faɗa mishi yadda suka yi, tana nazarin wani abu a ranta, tunani take. San ta ce ku binciki Sabuwa domin tare suka fita a nan, sun zo da safe, ta ce min za su je wani wuri, sauri take akwai garin da za su je da Sabuwa. Bata tsaya ba ta fita, domin kuwa lokacin da na nuna mata wannan matan ɗin abin da za ta yi kuskure ne, bata yadda ba. Wace ce Sabuwa? Eh ya katse madan da faɗi cikin tsananin ta ce wata aminiyarta ne Sabuwa, tana zama a unguwar Yanya. Nan ta musu kwatance, idan kina da layin ta ki bamu. Cikin rawar jiki ta ce ina da layin ta, lallai ko barin duba muku. Nan ta kira musu layi kuwa suka ɗauki, ya sa a waya tare da danna mai kira, inda sai da ta amsa ɗaya ne kamar na wayan Nafisa ita ɗin ma. Kallon juna suka Yusuf ya ce ita ma not reachable ɗin kenan, to wani abu dai yana faruwa da su duk yadda aka yi. Kwatancen gidan Sabuwa ta yi musu suka je ba tare da ɓata lokaci ba suka mata godiya. AA jiyo ce idan ina son ƙarin bayanin wani abu zan dawo gare ki. Wani irin takaici da bakin ciki mai tattare da nadama ne ya rufe madan lokaci ɗaya, ƙwalla ya cika mata idanunta, nan take kiyasin wani abu a ranta. Sun dubi yarinya, shigowar likita ne yasa ba a daɗe ba a wurin mu ma muka fito daga motar. AA baya gurin ne na ce wasu Altine, a nan ne fa madan take ko? Fatiya ta ce eh, ranan da muka zo da daddare mun gaida ta, inda muka zo wurin ɗin mun duba ta kuwa. Tana nan a zaune, ganin shigowar mu ne kuwa tana kuka lokacin da muka mata sallama, inda muka gaida ta, inda ya mata ya jiki da sauƙi, tana mamaki a ranta me ya kawo mu asibiti a wannan lokaci. Ya kafan naki da sauƙi? Ta ce da sauƙi, ta gode. Na buɗe jaka na bata kuɗi ₦10,000, ta fashe da kuka. Fatiya sai ta ce ba kuka zaki ba, ki tawakkali ga Allah, kaddaran da ya jarabce ki da shi kenan, sai ki ga kin dace kin ci riba. Dole ne kuka yar nan, wannan yarinyan ta mini abin da ban zata ba, gashi duk abin da nake mata ta zo ta duba ne da zuciya ɗaya har da alheri, babu komai da zan ce da ita. Da zuciya ɗaya nake tare da kowa, da ba haka ba. Ta ce yanzu mai gidanku ya zo nan yana faɗa mini Nafisa ba ta nan tun jiya, ba a san inda take ba. Ni dai jiya ta zo nan a gurguje ta bani abin alheri akan za su je wani wuri, ba ta faɗa min wurin ba, kawai dai sun zo da Sabuwa domin yanzu ita ce sabuwar aminiyarta. Mai yiwuwa ma ba ku san ko suna nan a wani wuri ba, tunanin ko wani abu ya same su ne a hanya, ba zai yiwu ba, ba mu dai fatan haka, amma abin da na sani ba zan raba ɗayan biyu ba daga cikinsu, kawai dai akwai wani abu guda ɗaya. Fatiha ta ce ƙauye kuma me suka tafi a ƙauye? Ta bar yarinya jinjira a gida ta tafi ƙauye ta barta.
Madan ta ce, Allah dai ya ƙara rufa mana asiri. Yanzu na yi nadamar wannan abubuwa na karayan da ya zo mini, ishara ne a gare ni a duniya. Idan mutum bai nufe ka da sharri ba, kai kace za ka nufe shi da sharri, to tabbas tun a nan duniya Allah zai nuna maka iyakanka. Yanzu kuɗin nan da yarinyar nan ta bani ya ƙara sa rayuwa na cikin nadama. Wallahi kuwa muna binki da sharri kala kala a rayuwa, kina mana alhairi. Murmushi ne na juya na fara tafiya. Altina ta biyo ni, Fatiha muka tsaya jira a mota inda ta fito muka ɗauki hanyar gida. A cikin mu babu wanda ya yi magana tun da muka fara tafiya har muka zo gida. Tsawon lokaci Altine ne ta kau da shirun da faɗi, wannan matar ta ga aya a rayuwarta. Fatiha ta ce, ni kuwa imanin su ya cika min zuciya. Mutum babu imani a tare da su, yanzu idan wani mummunan abu ya faru da su a hanyar nan, me za su faɗa wa Allah? Wannan takaitacce kenan. Shi ma a nan zan huta, na bar ku lafiya. Mu haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.